Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
To, assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake haɗa breast cup shoulder dart. Kasancewa ni bana yin sa, to shi yasa muka ɗauki dogon lokaci ba mu yi shi ba. To amma dai kuma yau sai gashi kwatsam an kawo mini aikin da dole yake sai shi zan yi. So kamar yadda aka sani, mun riga mun yi bidiyo yadda ake yanka shi. To yanzu kuma ga bidiyo yadda ake haɗa shi. To, yanzu ga shi wannan shoulder dart breast cup, ga wannan na gefe gefensa, mun riga mun manna breast part, ga shi. Mun riga mun manna breast part ga yadda muka manna shi, wasu kuma na sawa gaba ɗaya. So ya danganta da yanayin yadda an ka biya ko kuma da yanayin yadda ake aiki. Yawwa, idan aka yi shi haka ma kusan ma kamar zai fi. Wasu kuma suna sa mishi paper work. To, kamin in ci gaba, kada a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan a yi mana liking, a yi sharing. Sannan masu so masu neman mu a WhatsApp group su neme mu a 070 63 79 75 71. To, kamin a fara haɗawa sai an yanka ma kowane landing ɗinsa. Gashi kamar haka. Kun ga wannan, ga landing daidai girmansa, ba wanda ya fi wani tsawo. Su ma waɗannan ga landing ɗinsu daidai shi, kowanne ba wanda ya fi wani. Kowane landing ɗin shi an riga an yanka complete. To, ina yawan ganin wasu suna haɗa landing da haɗawa haɗa waje guda. So ba haka ba ne, tattare ake haɗa su. Daban daban ake haɗa su, sai an haɗa breast cup sannan a zo a haɗa shi wannan. Kawai ga na yi wannan style ɗin da aka bani ne shine haka. Yawwa. To yanzu za mu je kai tsaye zuwa ga haɗawa. Sometimes ina cewa dukkanin breast cup, princess breast cup, idan za a fara haɗa shi daga ƙasa ake fara haɗuwa. Ma'ana na riga, normal riga, daga ƙasa ake fara haɗuwa, sai kuma na gown shi kuma daga sama ake fara haɗawa. So shi ma wannan gashi yanzu daga ƙasa za mu fara haɗa shi. Idan an zo ana yawan ba da matsalar cewa idan an haɗa breast cup za a zo a ga wani ya wuce wani, ko ɗaya ya sama ɗaya ya ƙasa, ko wani ya wani gefe daban-daban. To sai a kula a ga ya zan yi. Idan aka aza abin da aka ɗiba a nan, faɗin da aka ɗiba nan, so dole da faɗin za a je har ƙarshe. Ba za a ce nan ya zo da faɗi, nan ya matse, nan shi buɗe, nan ya matse ba, a'a. Dole faɗin da aka ɗiba daga farkon nan da wannan faɗin za a je har ƙarshe. Kuma a rage number, kada tela ta gudu sosai, kuma a taka a hankali nan wannan wajen ba a garaje, ba a sauri, kaɗan kaɗan ake yi. Sannan ba a jan wannan, ba a jan wannan. Kar a ja kowane. Akwai inda ake buƙata a ɗan ja, amma za mu zo nan in Allah ya so. To da an kawo daidai tsakiya, point of waist, to sai a ɗan ɗaga haka sai a duba a gani. A gani wanne ya fi wani. Idan an ga alamun cewa na wanga nan zai fi wannan tsawo, to sai a ɗan ja kaɗan wanga, a ɗan takura wanga. Idan kuma an ga cewa wanga zai fi wannan tsawo, to sai a ɗan takura shi ma wannan a ɗan ja. Haka dai kowane za a ɗan takura tun daga kamin a kai ƙarshe. A takura a ja. Kun ga kamar wannan da zan yi, na ga alamun cewa wannan zai ɗan fi tsawo. Zan ɗan takura, zan ɗan ja wannan, ɗan takura wannan kaɗan.
Amma ko ba da yawa ba, kada a je kuma a yi da yawa kuma zai zama misbehave, zai ba da misbehave. Kun ga mun riga mun haɗa na gefe ɗaya, ga shi kenan. To bayan haɗa shi kuma shi ma wannan gefen shi ma haka za a yi masa yadda aka yi na farkon. To bayan an riga an ƙare, kun ga yanzu gashi mun gama haɗawa. To idan an ga dama ana iya wannan a buɗe shi a goge, ko kuma a ɗinke, ko a ɗinke a goge, duk yadda aka yi. Ni zan ɗinke kuma in goge. Ɗinkin za a buɗe guda biyu ko wani kamar za a buɗe wannan mahaɗin ɗinkin, a take wannan gefe, a take wannan gefen, kuma ƙere za a bi ƙere ɗinki, ba wai za a ɗibe shi da faɗi ba, ka ɗibe shi da faɗi, a ɗibe shi daidai kaɗan, za a ɗiba daidai kamar zai bi ainihin kan ɗinkin nan ga farko. Gashi kamar haka. Shi ma wannan gefen shi ma sai a mishi haka nan. Bayan an yanka sannan a goge, idan aka goge insha Allah za a ga ya kwanta, ya fito ya ba da shape ɗin brassiere. Amfanin wannan da gugan kuma shine idan an sa kar a ga breast cut ɗin yayi tsini. Yauwa, amma idan aka goge, an ka ɗinke aka goge, to za a ga yayi lafiya. Kamar an sa, me ake ce ma wancan, corset dress ɗin, kamar an sa corset. So kun ga wannan gefen gashi kamar yadda muka ɗin nan, shi ma wannan gefe, shi ma wannan gefe haka za a yi masa. Yawwa, na gama haɗa shi yanzu gaba ɗaya na take. Yanzu kuma zan haɗa landing. Shi ma landing yadda an kai ma wajen haɗa shi wancan na atamfa, to shi ma landing haka za a yi a haɗa shi. Shi ma kar a ja kowane, kada a takura kowane. Duk abin da an ka san an yi wajen haɗa wancan breast ɗin, to shi ma wannan za a yi shi. Idan an ja wani, an takura wani, an sake wani, an ɓalle wani, to shi ma wannan duk sai an masa. Je goge abubuwan.
Wannan fa ɗiba hannu.
Yauwa, to yanzu ga shi ma na gama haɗa shi. To yanzu kun ga gashi daban haɗa shi ko? Idan an ga dama shi ma ana iya shafa mai ko head stick ko paper work kamin a haɗa. To yanzu sai a zo a haɗa, a aza haka kenan, a fitar da wuya. Idan an ga dama a goge wannan kamin a fara haɗawa. Yauwa, a goge kamin a fara. Ni ma bari in goge kamin a haɗa. Zai ɗan fi kwanciya da kyau da kyau idan an goge kamin a haɗa. Yauwa, gashi na riga na gogo. Kun ga yadda abin ya kasance. Na goge. Na san dai guga dai kowa iya guga ko? Kuma gashi na buɗe. Yanzu kawai sai a zo a fara ɗinka wuya. Kun gani yanzu idan muka aza. A zo a fidda wuya. Wannan wuya kenu ne, wanda ake ce ma kenu. Kenu neck shine na yi. Duk yanzu a fara fisuwa. Idan an so ana iya sa masa hemming gum.
Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani yadda ake sa hemming gum. Za mu yi bidiyo yadda ake haɗa peplum. Saboda idan an yanka, idan sometimes wasu suna complain cewa idan sun yi ma peplum landing tana jujjuyewa ta yi gehe gehe, ta dai ba ta kwanta ba. Insha Allah za mu yi bidiyo yadda ake da landing da yadda ake goge ta da haɗa sauransu. So bayan an yi wannan shi kuma sai a yi wannan yanka yankan, wannan yanka yankan kada ya cimma ɗinki. Bayan an yi shi sai a ɗauko hemming gum. Wannan shine hemming gum, gashi hemming gum. Sai a ɗauko shi a sa. A kuma bi saman ɗinkin da an ka yi na wuya, a kuma bi sama tare da wannan hemming gum ɗin. So bayan an yi wannan kuma idan an ga dama ana iya a take gefen landing kamar haka kenan, sai a take a buɗe shi haka, a take nan. Idan kuma an ga dama ana iya barin shi haka nan kawai a goge, da an goge zai kame. Amma a take ɗin zai fi, saboda hemming gum ɗin zai iya ƙila ya ɗan sha wahala ya sake. To idan ya sake kuma landing zai dinga fitowa a saman wuya. Amma idan an take insha Allah da an goge shi ba zai fito ba. To bayan an yi wannan sai a zo a yi turn off. Duk da yake ban san ya kowa ke ɗinkin sa ba, kowa da yadda ke ɗinkin sa. Idan dai ana yin turn off ne, to bayan an haka sai a zo a yi turn off. Ma'ana wannan a ɗauke nan kenan. Shine a ɓoye bakin yanka. To daga nan kawai sai a zo a birkita. Idan an birkita sai a zo a take nan wajen hamatan, a gyaggyara shi da kyau, a gyaggyara. Duk dai shi na wannan shi kuɗa sai an take hatta har da ƙasan nan ma. Bari an fara daga ƙasa, nan ƙasa kenan, a take shi, a haɗe shi da rigar shi landing ɗin. Kuma bayan an yi wannan ma sai an kuma gogewa, saboda landing shi ma ya koma shiga cikin kowane loko na breast. Saboda idan landing bai shiga cikin ainihin breast da kyau ba, to idan an sa rigar tana iya ba da wancan mai na a ga breast cup ya yi tsini, bai kwanta, bai lafin ga jikin mai shi ba. Sai a zo a take wannan hamatan shi ma, ana take ana gyarawa. Ina fata dai ana fahimta, kuma ina ganin wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kada a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa ga waɗanda yake sabbin zuwa ne wani channel namu mai albarka. Sai kuma masu son su kasance cikin group ɗinmu da muke ansa tambayoyi na al'umma, sai su neme mu a 07063797571. Sannan masu ɗaukar videos ina suna zuwa suna neman kuɗi da su, ban musu izini ba. To, idan mutum ya je nemi, to ya nemi ya ce hakkin da ba hakkinsa ba. Na gode ƙwarai, sai mun sake sada da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.